رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin 19 ko kuma 20 da wata na Rajab, hijira shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 19 da watan 1, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na matnin risala ta Abi Zaidin al-Qayrawan a wannan masallacin na Annur da yake wannan unguwa ta maɓoyar Amare a wannan ƙasaitaccen birni na Tawa, a wannan ƙasa mai tarin alkhairi da albarka ta Nijar. Wanda wannan shi ne darasi na 27 a jerin darussan da muke gabatarwa cikin wannan littafi na risala. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu. Za mu tashi bayanin da malam zai muna nan gaba akan yadda ake sanya mutum a cikin kabari da kuma abin da ake faɗawa. Ya ake sanya mutum a kabari? Mun karanta cewa ga irin yadda ake wankan gawa, ko mun yi bayani kuma yadda ake wa gawa likafani. Kusan yanzu dai kusan kowannen mu ya saurari karatun, illa dai abin da ya rage mana kawai shine tatbiki, ayi practical, ayi practical. Kuma wani lokaci insha Allah in daura ta kama mu akan ahkamul janaiz za mu yi wannan da yarda ta Allah subhanahu wataala, na zo da koda ku fece a gwade yadda ake yi a aikace. Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Mala ya ce wa yuj'alu al-mayyitu fi qabrihi ala shaqqihi al-ayman. Ana sanya mamaci a cikin kabarinsa a ɓangaren a tsaginsa na dama, ana ɗora shi ne akan tsaginsa na dama, sai kalli ina, sai kalli alƙibla. Wa yunsabu alaihi labinu, sannan kuma sai a kafa masa birgi. Allabinu shine birgi. Suwaye ya kamata su sanya mamaci a cikin kabari? Haƙƙin waye kula da sanya mamaci a cikin kabari? Mun karanta cewa wanda ya kamata su yi mamaci wanka gashi nan, mata ko mijinta ko kuma makusantansa. Idan babu kuma ga yadda za a yi. To kabarin aiki ne na gama garin al'umma, kowa in ya zo ya faɗi abin da yake son a yadda ya gana ma, ko kuma a'a akwai wanda musulunci ya karantar cewa su ya kamata su jibinci lamari mutum wajen sa ya cikin kabari. Ba shakka musulunci bai bar komi ba. Sanya mutum a cikin kabari haƙƙi ne na danginsa, ‘yan uwar mutum shi ke sanya shi cikin kabari. Idan kuma mace ce, to muharramanta su ai da wannan damar ta sanya cikin kabari. Ba kowa ba zai zo a kama nan a'a sa kawai ai kaza. Abinda zai ba haka mamaki shine idan aka je makabarta za a binne mutum, sai ga mutum da fatihar kirki bai iya karantawa ba shike ba da nashi cewa ga yadda ya kamata ai. Kuma abin haushi, malamai sun koma gehe suna zaune suna kallo, sai an kare sai a ce a taso ya addu'a. Wanda su ya kamata su tsaya su gaya mutane ga fa yadda sunnar annabi ta karantar a wannan ɓangaren. Ina fatar mun fahimta. Mu yanzu idan ka ɗauki makabarcin nan, tsarin makabarcin ne haka ake tsarin makabarta a musulunci. Ba jima mun je makabarta da dawa suke tambayar yanzu an daina sunnar yawo da sunnar yawo cikin makabarta ba takalmi. Yana cikin sunnar Manzon Allah in ya je makabarta yana yawo babu takalmi. Na je masa kai yanzu kai a nan zaka iya yawo ba takalmi? Ba yiwa, saboda tsarin bai ba tsara sai da kamata a tsara al'amarin ba. Saboda mi kowa in ya zo yadda ya ga dama ne yake, ba yadda musulunci ya karantar ba. Kuma malamai ba su cika wa'azi ba akan yayi kamata a tsara kabari. Ina fatar mun fahimta. Ko da suna yin to su kuma al'ummar awamu ke wanda ya kamata saƙon ya isa su ba sa saurare. Allah ya rufa muna asiri. Malai ce wa yunsabu alaihi labinu, sai a kafa masa dan birgi. Wa yaqulu, sai a ce hina idin, a wannan lokacin, a wani lokaci, lokacin da za a sanya mutum a cikin kabari, sai a ce Allahumma inna sahibana qad nazala bika, ya Allah, Ga abokinmu, tabbas dan uwanmu, abokinmu, qad nazala bika, ya sabka a masaukinka, wa khallafa dunya, ya kuma baro duniya, wara'a dhahrihi, a bayansa, waftaqara ila ma indaka, yana da talauci, yana da bukatuwa zuwa ga abin da ke wajenka. Me yake wajen Allah? Tausayin Allah, rahamar Allah, jinkan Allah ko yana da bukatuwa. Ba wanda bai da buƙata da wannan rahamar Allah. Duk wanda aka zo aka sanya shi a kabari, abin da ake masa fatan rahamar Allah ce fa. Allahumma thabbit 'inda al-mas'alati mantiqahu, ya Allah ka tabbatar da furucinsa a lokacin da za a tambaye sa. Eh, akwai tambaya kenan, ba shakka za a wa mutum tambaya cikin kabari, namiji ko mace. Ba wani dan annabi Adam da za a sanya da ya balaga face sai Allah ya tambaye sa, sai Allah ya sanya mala'iku sun tambaye sa. Hadisai da dama mun sha karantawa, za su zo su zaunar da mutum su yi masa tambaya. Za a tambaye su ababe guda uku: man rabbuka, ma dinuka, ma za ta qulu 'anir rajul alladhi bu'itha fikum. Waye Ubangijinka? Ubangijin da ka bauta ma fa, ba wanda ka ji ana bauta, a wanda kai ka bautawa, waye ka bautawa? Sannan kuma wani annabi ka bi a duniya, wa sunnar wani annabi ka bi, kuma mu yi addininka? Allah ya ba mu ikon ba da waɗannan amsoshi. Allah ya ba mu ikon ba da amsoshi wannan. Allah ka tausaya mana bayan mun mutu. To sai ka roƙa masa Allahumma thabbithu inda al-mas'alati mantiqahu, ya Allah ka tabbatar da furucinsa a wajen tambaya. Lokacin za ka tabbatar, ka tabbatar da furucinsa, ma'ana ka bashi ikon ba sa wannan amsar. Wala tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi, ya Allah kada ka jarrabe sa a cikin kabarinsa da abin da baya da iko, kada ka jarrabe sa da abin da baya da iko. Wa alhiquhu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka hada shi da abu annabinmu, annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wannan addu'ar tace addu'ar da ake sanya mamaci a cikin kabari. Kace Allahumma inna sahibana qad nazala bika wa khallafa ad-dunya wara'a dhahrihi waftaqara ila ma 'indaka, Allahumma thabbit 'inda al-mas'alati mantiqahu wa la tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu bihi wa alhiqhu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. To in aka yi wannan sai a sanya shi a cikin kabari, tace za a ɗauke sa sai a sanya. Ina fatan mun fahimta. Shin wannan abin da muke yi na a kawo itace da sauransu a sanya musulunci ne ko kuma a'a kawai ɗabi'a ce? Irin wannan abin da ake wasu wuraren zaka ga suna kawo tukane suna sanya, wasu wuraren zaka suna ka birguna. Zai ka ɗauki misalin kamar Saudiya, su birgi suke yi, akwai birgin da kawai shine ake rufe kabari da shi sai a maido ƙasar. Duka wannan hasbul ada, domin al'ada muhakkama gun malaman usul fiqh. Mu riƙe wannan ka'idar, al'adatu muhakkama. Ita kullun al'ada in ba ci karo da addini ba ana aiki da ita. To wannan a sanya kankatse a kalaka da wace ce a kwabo, ba inda Allah ya ce ko manzo Allah ya ce ai wannan fa ɗabi'a ce da al'adar da muka ta zo kakanni da iyaye suna aiwatarwa, kuma babu laifi akan mu dan mun yi wannan. In wani ya zo kuma ya sanya birgisa shi ma bai laifi. Abinda aka hana akai shine gini akan kabari. Ba a gini akan kabari, haramun ne a gina kabari, a sa laka ko sima a kwale birginan sa, wannan haramun ne bi nassil kitabi was sunna, Qur'ani, hadisan manzo Allah sun tabbatar da wannan. Ina fatan mun fahimta. Malike cewa wa yukrahu albina'u ala alquburi, an karhanta yin gini akan kabari. Ba a gini, duk matsayin mutum, duk girman mutum, duk walitakarsa, duk kudinsa, duk karatunsa, duk mulkinsa, in ya mutu ba a gina kabarinsa. Ɗabi'a ce ta Yahuda da Nasara, amma shari'ar manzon Allah annabi ya hana. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma wata jisisuha, kuma ba a shafen kabari, ba a shafe shi, ai masa tas a shafe shi, ba a shafen kabari. Ina fatar kun fahimta. A sa laka a sha a cafe shi, ba a cafe kabari. Ba a sanya sima kuma a cafe sa da sima, ba a wannan, duka annabi ya hana. Sannan kuma ba a sa wuta a cikin makabarta, ba a kunna wuta. Ai mun karanta cewa ba a bin gawa da mi da garwoshi. To da haka shi ma wannan taballa a sa a kwaba sima ko kuma a laka ko duk abin da zai zamanto wani nau'i ne na kawa. Saboda in aka ce ayi wannan, to wani fa in ya mutu abin Allah ne san abin da za a yi masa. Sai a ai kabarin wani sai zamanto abun amira shuhur mufakhara wajen alfahari. Shi kuma ba kabarin ba ne ake sun a A gyara. A'a, kai da zaka shiga kabarin da ake so kai ka gyara, shine karatun kawai. Mun fahimta? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka ji kanmu bayan mun mutu. Wannan karatun da ya shafi kowanne daga cikin mu wallahi. Sai an waye gari na tafi, wata ran a waye gari karatun nan da ake a babu ne, sai dai wani ya karatun nan wallahi. Ina fatar mun fahimta. An kare daga ni sai abin da na aiwatar. Allah ya samu wani lafiya. Mun fahimci abin da aka hada kenan ko? Da ka ba a gini a cikin akan kabari, ba a gini. Sannan kuma ba a mai da makabarta ta zamanto masallaci. Amma idan mutum ya mutu sai ya zamanto ba ka ko da ya mutu babu ka, ko kuma kana saman hanya aka yi jana'izarsa, in ka zo za ka iya zawa kabarinsa kai masa sallah. Ya halitta in ka zo kabarinsa kai masa sallah. Ina fatar mun fahimta. Ana wa mutum sallah bayan an sanya shi cikin kabari. Malike cewa wala yughassilu almuslimu abahu alkafir. Idan mutum musulmi ne sai ya zamanto babansa ba musulmi ba ne, kafiri ne, kirista ne ko ba Yahudi, in ya mutu, in baban ya mutu, to a matsayinka na musulmi kai ba za ka yi masa wanka ba, sai a nemo ɗan uwansa kafirai su yi wasu nasu ɗabi'ar. Saboda tsakanin musulmi da kafiri babu hatta gado babu. Idan mutum ya mutu yana akan addinin musulunci, babansa ba musulmi ba ne, dan ba zai ci gadon uban ba, kuma uban baya cin gadon dan da, ba mai cin gadon wani. Daga cikin mawani'ul irth wa yum, daga cikin abin da yake hana mutum cin gado abu guda uku ne. Wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilal thalathi. Yana hana mutum cin gado ababe guda illa guda uku. Riqun, na warin bauta, mutum ya zamanto bawa. In mutum ya zamanto bawa ne, in mutum ya zamanto bawa to bai da gado. Gadon wa ake zance? Idan mutum ya mutu fa, idan mutum ya mutu yana bawa, shi da ɗiya da suke bauta, to wayannan ɗiyan ba sa cin gadonsa. Mai cin gadonsa mai gidansa shine ke da shi, saboda da kai da kadin mallakar waya ne. Sannan kuma wa qatlun, mutum ya kashe wanda yake gada, sai mutum ya kashe babansa ko ɗaya ya kashe ko uba ya kashe ɗansa dan ya ci gado, ba a bashi gado. Wa ikhtilafu dini, da kuma sabanin addini, zamanto ba sa addini guda ɗaya. Wani zai ce ya matsalar ɗan shege, mun sha karanta wannan matsalar. Wasu masu ce yana da gado, suka ce baya da gado. Wanne ne rajihi? Abinda malaman suka tafi a kai qaulur rajih, wanne ne muka ambata baya baya cikin karatunmu na ƙarshe cikin Umdatul Ahkam? Malam Muhammad, me muka ce? Shina da gado. Wannan shine mas'ala, shine bazance mafi inganci, na da gado. Wanda in karatu ya zo muka zo ƙarshen karatu littafin za mu yi bayani in Allah ya yarda. Maliki cewa wala yudkhiluhu qabrahu, kuma ba zai sanya shi a cikin kabarinsa ba, ma'ana dan bai zai sanya ubansa da yake kafiri a cikin kabari ba, illa an ya khafa an yadi'a, sai in yana jin tsoron uban ya tozarta, ya walakanta, ya kaskanta, ya zamanto babu wanda zai kula da shi. Falyuwarihi, to a nan sai ya turbude sa, ba irin yadda ake wa musulmi ba, dan ba a yi masa sallah, balantana a zo kuma a roƙa masa gafarar Allah. Gashi Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da kansa ya roƙi Allah da ya bashi dama ya dinga ma iyayensa addu'a, manzon Allah aka hana sa. Daga duk wanda ya zamanto kafiri, duk wanda zamanto kafiri, to ba za ka masa addu'a ba. Sai dai ka idan mutum ya zamanto dan tashari ba musulmi ba, baya akan addinin Allah da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya mutu in ka zo ta'aziyya me zaka ce? Sai kuna haraka da ɗan uwansa, ɗan uwansa abokin kasuwancin ka ne, ko kuma ta mutum ne yake da ɗan uwa wanda ba musulmi ba, sai ya mutu, kuma sai kuka ta ta'aziyya, gaisuwar rasuwa, ya zaka yi? Allah ya ji kan musulmai. In ka je kawai shi musulmi ina cikin musulmi ya shiga ciki, in baya ciki to baya ciki. Kun gane? Ka je ta'aziyar, to Allah ya ji kan musulmi, Allah ya gafarta musu. Su waye musulmai? In yana ciki to ya shiga, in baya cikin musulmin to babu shi ciki. Mun gane? Shikenan, wallahu ta'ala alam. Malam ce to illa an ya khafa an yudi'a, sai yana jin tsoron uban ya tozarta, falyuwarihi, sai kuma ya turbude sa. To wajen yin kabari, wajen haƙar kabari, ya ya kamata a yi kabari? Malam ce wallahdu ahabbu ila ahli al-ilmi min ash-shaqqi. Daman kabari kashi biyu ne, akwai al-lahdu kuma ash-shaqqu. Wanne ne lahdu, wanne ne shaqqu? Shaqqu shine irin yadda galiban ake yi mu a yanzu a nan, kawai a zo a gina rami guda ɗaya a sa mutum, shi ake cewa shaqqu. Mun fahimta? A gina rami Kawai a gina rami a sanya mutum, rami ɗaya shine ashakku, an tsaga ƙasa an sanya ka. Amma allahadu an gina ramin kuma sai a yi masa ɗaɗɗi mai ɗiya, shi ake cewa lahadu. Mafita kabari mai ɗiya shi ake cewa allahadu, wanda bai da ɗiya shi ake cewa ashakku. Kaga mu yanzu ba cika yin lahadu ba ko? To wanne ne yafi soyuwa? Duka wanda aka yi yayi daidan, amma wanne aka fi so? Malai ce wallahdu ahabbu ila ahli ilmi min ash-shaqi. Yin lahadu mai ɗiya, kabari mai ɗiya shi ne mafi soyuwa gun malamai ma'abota ilimi. Sai ce wa huwa an yuhfar lil mayyit tahta al-jurfi fi ha'it qiblihi al-qabr. Shine bayan an gina rami sai kuma ayi wani ɗiya daga ɓangaren dama, ɓangaren alƙibla. Wa zalika in kanat turbatan sulbatan, amma fa da sharadi, ya ce in har ƙasar ta zamanto mai ƙarfi, in ƙasar za ta iya bayar da damar a yin haka. Idan akwai wuya, dutsi ne, to ba ɗora muku ba ku ta jan hannuwa, ba ɗora muku ba, da cewa duk a cikin shi gina kabarin akwai lada. To tsakanin kirgina kabari da tafiya ka rako gawa, wanne yafi lada? Ba shakka ka je a yi magawa sallah ka rako ta yafi gidan kabarin lada. Shi kansa gidan kabari yana da ladar, amma ka je ka rako ta. Su a zamanin manzon Allah su san yadda ake yi fa, idan mutum ya mutu to duka ba a rabuwa bi a ce wasu ta makabarta su tahi marg, ba haka ake yi ba. A'a, tahiya ake gaba ɗaya ko a tattaru a yi masa wanka. In aka yi masa wanka a jira a yi masa sallah tare, sai a rako sa. In aka zo sai a aje sa gefe, sai masu ginar kabarin su gina su haka kabarin. A wannan lokacin kuma sai manzo Allah yana masa habbai wa'azi. In ka ji an ce manzo Allah ya wa'azi a makabarta, wai ba an rihe mutum ba ne ya tashi ce to jama'a kun ga kaza, a'a ba haka ba manzo Allah yake ba shi ba ne wa'azin da manzo Allah yake. Annabin Allah yana wa'azi ne galiba in ka karanta hadisan cewa an zo ne aka aje gawan gehe ana haƙa kabari, sauran da ba sa haƙa kabarin to sai manzon Allah yana musu nasiha, sai ce limithli hadha falyamal al'amiluna. Kuma waja to amma kuma babu laihi dan an tumbur an busune mutum kuma kafin a duk da cewa a ta yi addu'a ma shi kanshi bai zo a musulunci ba, ba sunna bace, ba sunna bace a ce to jama'a a gurguso ayi addu'a. Ba wata a gurguso da za a yi addu'ar, hatta gurguso a addu'ar ya ake ta mu sani ba. Abin da yake suna in an kare an ida to kowa ya magawa addu'a, ya mamacin addu'a. Ina fatan mun fahimta. To idan ƙasar ta kasance mai ƙari sai a masa wannan abun. Na'am.
Mutum ya yi wasiki in ya mutu a mai irin
Eh,
mutum ya ce.
idan mutum ya yi wasiya ya ce in ya mutu a masa lahadu, to in babu masu yi ko da cikin kudinsa za a biya sai a masa, cikin abin da ya bari za a doka a ba masu gina haka kabarin su gina masa kabari. Eh, mun fahimta ko? Wallahu ta'ala alam. Malaka cewa in kanat turbatan sulbatan, in ta zama to ƙasa ce mai ƙarfi, la ta tahayyalu, ba ta rubcewa, wala ta taqatta, kun ba ta katsewa. In ta zama to ba ta yankewa to za a iya yin wannan. In kuma za ta rubce to ayi abin da ya dace shine kawai mafi sauƙi. Yace wa kadhalika fa'ila bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, haka aka wa manzon Allah. Wani abu kenan? Lahadu aka yi wa annabi sallam, lahadu aka yi masa. Malace babun fi salati ala aljanazati. To yanzu babin da yake karantar da mu na gaba shine babin yadda ake wa gawa sallah, wa du'a lil mayyit, da kuma yadda ake mamaci addu'a. Ko mamaci so tari zaka ga za a taru wajen yi gawa sallah, amma wallahi wani bai sa abin da ke karanta ba. Ya kamata irin wannan karatun alal aqalla mutum ya haƙuri ya tsaya ka koya, saboda ko ba komai dai akwai ka rasa wanda yake mafi kusanci gare ka kuma yana buƙatar addu'arka. Haka ne? To in haka ne to akwai buƙatar ka dage ka koya saboda kai masa ko kuma yayi maka kai shi in ka riga yi sa. Kabbara nawa ake wajen raka'a sallar gawa? Mace wa takbiru alal janazati arba'u takbiratin. Kabbara wajen sallar gawa kabbara guda huɗu ce, kabbara guda huɗu ake yi. Yarfa'u yadayhi fil ulahunna, a kabbarar farin to zaka daga hannu ka ce Allahu akbar. A sauran ukun ƙarshe In ka ga dama ka daga, in ka ga dama ka aje, wanda kai duk yayi. Ina fatar mun fahimta. Amma kabbarar farin in za a yi Allahu akbar, to za ka yi, za ka daga hannu. Idan aka zo kabbara ta biyu, in kai kabbara Allahu akbar ta wadata, in ka daga hannun kuma shi ma yayi. Duk wanda mutum yayin to babu laifi. Wa in sha'a, malaka cewa wa in rafa'a fi kulli raka'at fi kulli takbiratin fala ba'sa. In ka daga hannu a kowace kabbara babu laifi, ba kai laifi ba. Sai dai abin da yake gun malaman malikiya su zaka ga su abin almustahab indahum inda almalikiya shine kawai al-iktifa'u bir raf'i fil ula, kawai mutun ya takaita daga hannu a raka'ar fari. Wa in sha'a da'a ba'da al-arba'i, in kaga dama kuma in kai kabbara ta huɗu to kai mi kai masa addu'a, kai addu'a. Ashe ana karatu ne bayan raka'a guda uku. Idan aka yi kabbara ta fari me ake karantawa? Fatiha. Raka'a ta biyuwa za ka yi salati kuma kai wa mamacin addu'a. Raka'a ta uku shi ma kai masa addu'a. Raka'a ta huɗu, kabbara ta huɗu, afin ba raka'a ba, kabbara ta huɗu, tuna ba a dukawa. Kabbara ta huɗu in ka ga dama ka ƙara wata addu'a, in ka ga dama ka ce ka sallame, duk wanda kai ya daidai. Ina ba da mu fahimta. Shi da abin da malai ke nihi nan. Idan mutum ya yi kabbara ta farin, ya yi karatun da ake yi, ya sake yin kabbara ta biyu ya yi, ya sake yin ta uku ya yi, ta huɗu in ya yi kabbarar jim kawai sai ya ce assalamu alaikum. In kuma ya ga dama ba lahi ya ƙara da'a ba'da al-arba'i sai ya addu'a. Wa in sha'a sallama ba'da al-arba' ba'da ar-rabi'ati makanahu, in kuma in ya ga dama sai ya sallame. Malamai sun yi saɓani game da yin addu'a a raka a kabbara ta huɗu bayan a cikin sallar gawa. Amma daga cikin abin da al-Imam Sahnun alaihi rahmatullahi ta'ala ya tabbatar shine cewa ana iya yin addu'a kiyasi akan kabbarorin guda uku na baya. Sai dai kuma daga cikin jamhurikin malamai sun saba masa cewa ba sai an yi karatu ba. Ina fatar mu fahimta. To wanne mutum zai doka abun? Na'am.
Ko wajen kabbara akwai wasu malamai da suka ce ya danganta da wanda ya mutu wanda yake gare ka, kana iya yin biyar ko bakwai, kana iya wuce ya halatta.
Abin da ya zo a sunna, inda ana bazancen sunna, shine kawai kabbara guda huɗu ake yi, shine sunna. Ittifaqan na malaman fiqh gaba ɗaya, fuqaha sun tafi akan cewa kabbara guda huɗu ake yi. Ya aka yi manzon Allah kabbarar suka yi manzon Allah, su sabu suka yi manzon Allah sallah, kowanne kabbara huɗu yayi. Kaga duk duniya ba mutane suke son dan uwansu kamar sahabban Annabi Muhammad. Da yake shi manzon Allah ba tare aka yi mai sallar gawa ba tare. A shi annabin Allah da ya rasu an yi janazarsa ne bayan kwana biyu na uku aka masa sitira, saboda an shiga cikin rudani, sai sallar ma ta gagara, sai dai kowanne ya zo ya mai sallah shi shi kadai. Ka zo kai iya haka suka ta gaba ɗaya sahabbai, ba a taro ba aka ce to kai Abubakar shiga ka bashi sallah. A ina ba ta mun fahimta, individual kowa ya sallarsa daban-daban suka yi sallar su. Allah ya kara masa rahma da yarda. Na'am.
Akwai wani bidiyo da nake bisa TikTok yana yawo. Malamin yana cewa wai bayan ka yi Fatiha, kabara ta biyu wai za ka iya karanta sura. C'est la première fois na ji wannan.
Eh, akwai wasu ƙayyar cikin wasu da suka nuna ka, amma bai tabbata ba a sunna. Eh, abin da ake so a nan shine kawai ya dagewa. Ita me ma'anar sallah a nan? Eh, aka ce as-salatu 'ala al-mayyit bi ma'ana ad-du'a lil mayyit. Ma'anar as-salatu bi ma'ana ad-du'a, yi masa addu'a ake so kawai. Addu'a ce ma'anar sallah a nan, addu'a ce ake buƙatar a yi masa tsantsagoran addu'a. Ina fatar mun fahimta. Duk da wasu malamai
Bai zo ba karanta wata sura.
bai tabbata ba cewa za a karanta wata sura, bai tabbata ba. Wallahu ta'ala alam. Malik ke cewa to in aka zo sallar gawan, to a ina liman zai tsaya?
Na fari ana sanya gawa gaba ne ko dira. Duk sallar da ake yi mutum zai a duniya, kana biyan liman ne sallah ko kana bayan liman ne, banda sallah guda ɗaya, ita dole ka shiga gaban liman. Duk sallah da mutum yake yi, shi yasa wallahi alazim idan aka zo za a wa sallah gawa, hankali na tashi yake, sai ga wata ran kawai fa yanzu kullum kana bin liman, yanzu kai kuma liman yana bayan ka. Wannan abun akwai, inna fi zalika la'ibra, akwai abun lura. Ba ƙaramin fa a ɗora mutum gaba ka komo bayan liman, liman ya dawo bayan ka, malam, ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Yanzu kai taka ta ana abin da kina kai taka ta ƙare, sai yadda aka yi da kai kawai. Addu'a ce ake taimaka Allah ya sassauta al'amuransa, amma dai kan tambayi sai ka da su wallahi, kuma sai ka ba Allah ansa, kuma kayi kaɗan ka wa Allah ƙarya. Kuma lokacin da ka tafi ne fa sabbin abubuwa a duniya za su bayyana. Ka tafi an ƙare da kai, san kuma sabbin abubuwan, duk abin da kake ta taka tsantsar a duniya kake ta ƙoƙarin tarawa, shi ke yanzu kawai kana mutuwa fa wani ya fara tunanin fa shi yanzu gida na wuri kaza yake so wallahi. Wani kawai motar ta wani lokacin kuma shi wani fa daga nan ya fara tunanin mata ka tana ƙara idda fa shi ita yake so ya aure, ko ya yi wata da ita. An barka da jilali kai. Allah ya rufa mana asiri. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasiruna. Yaushe? Lokacin da mutum ya mutu zai gano yayi asara. Allah ya rufa mana asiri. To idan mutum ya mutu, in namiji ne malta wa yaqifu al-imamu fi ar-rajuli inda wasfihi. In mutum ya mutu, a liman yana tsayuwa ne a tsakiyarsa. Zaka dawo tsakiyar gawar, daidai tsakiyar makaran ka tsaya. Wa fil mar'ati inda mankibaiha, ita kuma mace sai ka dawo ban ai daidai kafadinta, daidai kafada wajen kai kenan. Wassalamu min as-salati ala al-janazati taslimatun wahidatun. Malace sallama da ake yi ta sallar gawa ana sallama guda ne, khafiyatun lil imami wal ma'mum, za a yi ta ne a ɓoye, ba sai an daga sauti ba, kowa ya jiya, ga liman da mamu. Sai dai wannan ya saba ma abin da malamai suka tafi akai cewa sallama ana iya ayi biyu babu laifi, in kai guda kuma babu illa. Abin da ake buƙata dai a sallamen. Mun fahimta ko? To wace lada ake ba mutum in yi sallar gawa? Mu yanzu mutuwa in dai baka san mutum baka ma zuwa, baka ba ne, in dai baka san mutum ba baka ma zuwa. Kuma ai da man yanzu ba dan ma Allah ake zuwa su abubuwan ba, wallahi alazim akwai wasu rasu ne ba dan fa Allah ake zuwa ba ne. Galiban wasu ƴan tere ke kansu ke kai su wajen mutuwa, ƴan tere ne, ƴan tere ne ke kai mutum. Kadai a ce ba a gan ku ba, abun kenan ba dan Allah ba ne. In dai zaka yi ka zo dan a ce kad ba a ganka ba, to ka sa akan kai wannan ladar da Allah yake baro kai baka same ta, baka da ita. Ma ce wa fi salati ala mayyit qiratun min al ajri, duk wanda yayi sallah wa mamaci, yin sallah wa gawa, kana samun lada kwatankwacin qirati. Wa qiratun fi dafnihi, kuma in ka zo aka turbude shi da kai za a baka qirati. Wa zalika fi tamthili, in za a kwatanta qirati, malam ya ce mithlu jabali Uhudin thawaban, zai kai kwatankwacin dutsen Uhudu na lada. Duk wanda ya je aikin hajji ya ga dutsen Uhudu sama da kusan kilo 30 ne fa, to irin shi ladar Allah zai tattara ɗaya biyu, ka zo ka yi sallah wa gawa a baka ɗaya, ka raka gawa a baka biyu. Kusan a satin da gabata mun yi wata magana, har yanzu na ga mutane ba su fahimci maganar ba, shine cewa in za a tahi rakiyar gawa ba a laranti, ba a tahi laranti, kawai a sha iska a tahi kawai malam. Haka hadisi ya karantar, asri'u bil janazati, inji manzon Allah ya ce ku yi gaggawa ku kai gawa. In aka ce ina ma'anar ai gaggawa, a ta sannu sannu, a ta cikin laranti ai gaggawa, to ai ku yi gaggawa. Dalili ya ce in ta kirki ce kuna jinkirta ta da abin da Allah ya tanada mata, idan ta banza ce kuma ku ta ku aje sharri ku huta. To in aka dawo fa ya kamata ta yi? Kamata ta cikin natsuwa, a rage gudu. Sai ke tunanin fa yanzu wani hali wane yake ciki, yanzu yana ta an tada sa ana masa ya ba da ku bai ba da ba, wata ran fanni ne za a je a ajiye kuma a jiyo a hakan. To shin na dace da abin da ya kamata a ce na ba da ansa akai? Sai zamanto wa'azi gare ni. Ina fatar mun fahimta. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon gyarawa. To wace me ake faɗa wajen addu'ar? Ma to yuqalu fi du'a'i alal mayyit ghairu shay'in mahdudin, Ba wani abu iyakantacce da ce tilas dole in ka zo yi wa gawa addu'a shi za ka yi, an iyakance ga addu'ar da za ka yi. Amma wa zalika kulluhu wasi'in, duk abin da mutum ya roƙa wa mamaci abu ne wanda ya dace yayi. Sai dai ce wa minal mustahsani, an so, yana daga cikin abin da aka so kidan ba dole ba ne ko ma qila fi zalika, abin da malamai suka faɗa a wannan ɓangaren, an yukabbira thumma yaqulu, mutum in yayi kabara ya ce alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, godiya ta tabbata da ubangijin da ya raya kuma ya kashe. Shi ke rayawa kuma shine ke mi. Kaga wannan abun ba mai yin su sai wa? Sai Allah. Tunda inda ana rayar, akwai wanda ke rayar da mutum ba in ba Allah ba, to akwai wasu mutane dama da wallahi har yanzu suna tabbace a duniyan nan. Amma da ke Allah ne ke raya, ba wanda ke da wannan al'amarin. Kuma da ana kashewa, ba Allah ba ne ke kashe mutum ya karɓi rayuwar mutum ko, to da wasu da dama wasu duniya. To amma Allah shi ne ke yi shi da al'amarin. To godiya ta tabbata da wa Allah allazi amata, wanda ya kashe, wa ahya, kuma ya raya. Walhamdulillahi allazi yuhyi al-mauta, godiya ta tabbata da Ubangiji da ke rayar da matattu, in an mutum za a tashi malan. Lahul azmatu, shi yake da girma, wal kibriyau, da ɗaukaka, wal mulku, da mulki, wal qudratu, da iko, wasana'u, da kuma girman matsayi, shine as-sana, sumul maqam. Ya ce sumul maqam shine matsayi maɗaukaki, shi yake da matsayi wanda yake mai girman gaske. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne akan komi. Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kayi salati wa annabi Muhammad. Me ma'anar salati wa annabi Muhammad? Shine Allah ya ƙara yaban annabi Muhammad. Wa ala ali Muhammad, Allah ya ƙara yaban annabi, iyalan annabi Muhammad. Kama sallaita, kama da kai salati, wa rahimta, kai rahama, wa barakta, kai albarka, ala Ibrahim, wa annabin Allah Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kai albarka da rahama da salati wa annabi, iyalan Annabi Ibrahim, fil alamin, a cikin talikai. Kai wannan Annabi Ibrahim har a tashi kiyama ana ambatarsa. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu, inji Allah. Innaka hamidul majid, ya Allah kai ka cancanta a godewa, sannan kuma majidin, kuma kai kake da girma. Allahumma innahu abduka, ya Allah wannan ba waye kenan? Gawar da muka ajiye, abduka, bawanka ce, ko da muke ma sallah, bawa ne cikin bayunka. Wabudu abdika, kuma dan bawanka ne, babansa ma bawanka ne. Wabnu amatika, dan baiwarka ce. Anta khalaqtahu, ya Allah kai ka halicce sa, wa razaqtahu, kuma kai ka arzikta sa, yayi numfashi, ya ciye kaza duka. Wa anta amattahu, ya Allah kuma kai ka karɓi rayuwarsa. Wa anta tuhyihi, kuma kai zaka rayar da shi. Wa anta a'lamu bi sirrihi, ya Allah kai ne kasan duk abin da yake ɓoye a nasa, wa alaniyati, da abin da yake bayyane. Ji'inaka, ya Allah mun zo zuwa gare ka, shufa'a lahu, muna masu neman ceto gare ka. Fashaffi'na fihi, ya Allah ka ba mu, ka sanya cetonsa a cikin mu, ka ba mu ikon cetonsa. Allahumma inna nastajiru bi habli jiwarika lahu, ya Allah muna neman masa agajinka, shine nastajiru, muna neman masa agajinka da amincinka, bi habli jiwarika, ta hanyar alhabal kinna ana nihin kalma ko kuma ka ce ta hanyar yagiyar, ta hanyar alkawali da yake kusa gare ka, cewa in duk wanda ya mutu bayan Allah suke masa sallah, zaka bi, zaka tausaya masa. Ya zo hadisi cewa idan mutum 40 suka yi masa sallah waɗanda ba su taba shirkawa Allah ba, to Allah zai gafarta wa macin. To ya Allah muna neman masa amincinka, muna neman masa agajinka, bi habli jiwarika lahu, da igiyar maƙwabtaka sa gare ka. Yanzu ya kusance kana maƙwabtaka zuwa gare ka, to wannan alƙawalin na kusantar ka da yayi cewa zaka karɓa masa in muka yi addu'a, Allah ka karɓa masa. Innaka zu wafa'in, Allah kai mai cika alkawali ne, wa zimmatin, kuma kai ne ma'abuci alkawalin da kanka. Allahumma qih min fitnatil qabri, ya Allah ka tsare sa daga azabar kabari, wa min azabi jahannam, ka tsare sa daga azaba ta jahannama.
Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta masa duk abin da ya gabatar. Warhamhu, ya Allah ka ji kansa, ka tausaya masa. Wa'fu anhu, ya Allah ka rangwanta masa. Wa afihi, ya Allah ka warkar da shi. Nan ma'anar afihi ka karrama sa, yana cikin tashin hankali ko. Wa akrim nuzlahu, ya Allah ka girmamar da masaukinsa. Wa wasi' mudkhalahu, ay madkhalahu, ya Allah ka yalwata inda za a sanya shi wurin shigarsa. Waghsilhu, ya Allah ka wanke sa bima'in da ruwa, wa thaljin da karkara, wa bardin da kuma da sanyi. Wa naqihi, ya Allah kuma ka tsabtace sa, ka ciratar da shi, ka tsabtace sa min al-khataya, na daga zunubansa, kama yunqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsabtatar da riga fara daga datti, daga kazanta. Wa abdilhu daran khairan min darihi, Allah ka masanya masa gidan da fi gidansa alkhairi, dan duk gidansa bai wuce in yayi si shambur an kare, to ka bashi gidan da shi mafi walwa da girma, shine gidan aljanna, wanda ya fi gidansa alkhairi. Wa ahlan khairan min ahlihi, Allah ka masanya masa, ka ba sa iyalin su fi iyalansa iyalin. Wa zawjan, Allah ka azta shi da mata khairan min zawjati, wanda tafi matarsa, kenan ya ba sa bi hurul ain. Allahumma in kana muhsinan, ya Allah in mutunan kirki ne, ya zama to mai kyautata ayyukansa ne a duniya, fazid fi ihsani, Allah ka kyara masa cikin kyautatawarsa. Wa in kana musi'an, ya Allah in ya zamanto mai kuskure ne, ya aiwatar ba daidai ba, fatajawaz anhu, Allah ka yahe masa. Allahumma innahu qad nazala bika, ya Allah ya sauka a wajen masaukinka, a inda dole kowa sai ya je. Wa anta khairu manzulin bihi, kuma Allah kai ne ma'abuci fiyayyen masauki. Faqirun ila rahmatika, mabukaci ne zuwa ga rahamarka. Wa anta ghaniyun an azabi, kai ka wadata da kai masa azaba. Allahumma thabbit inda almas'alati mantiqahu, ya Allah in za a tambaye sa, Allah ka tabbatar da harshe sai iya ba da ansa. Wala tabtilhi fi qabrihi, ya Allah kaka jarrabe sa a cikin kabarinsa, bima la taqata lahu bihi, da kuma abin da baya da iko a kansa. Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah kakka haranta mu ladar haƙuri da muka yi rashin sa. Wala taftina ba'da, kuma ya Allah kakka jarrabe mu lalace bayan shi ya tafi. Malaci taqulu hadha bi ithri kulli takbiratin, wannan addu'a duk kabara zaka yi karanta wannan addu'a ciki. Mun ji addu'a da ake ma ba za ka ta kana jiran liman ya sallame ka sallame ba, ga abin da ake karantawa kenan. Malaci wa taqulu ba'da rabi'ati, in kai kabbara ta huɗu kana buƙatar ka ƙara, sai ka ce Allahumma ghfir li hayyina, ya Allah ka gafarta ma duk wanda yake rayen mu, wa mayyitna, da ma wanda yake mace a cikin mu, wa hadirna, duk wanda ke nan Allah ka gafarta masa, wa ghaibina, wanda ma baya nan Allah ka gafarta masa, wa saghirina, Allah ka gafarta wa babban manyan yara daga cikin mu, wa kabirana, kuma Allah ka gafarta kabirina, Allah ka gafarta manyan mu, wa zakarina, Allah ka gafarta wa mazanmu, wa unthana, kuma Allah ka gafarta wa matanmu. Innaka ta'lam mutaqallabana, ya Allah kai ne ka san abin da makomar mu nan gaba, abu inda za mu jujjuya, idan mu kasance, Allah kai ne kake sanar shi. Wa mathwana, kuma ya Allah kai ne kake sanar da inda za mu tsayu, inda makomar mu. Wa liwalidaina, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Wali man sabaqana bil iman, duk mai imanin da ya rigaye mu Allah ka gafarta masa. Walil muslimina, Allah duk musulmi na duniya ka gafarta masa. Wal muslimati, ka gafarta wa musulma ta duniya mace. Wal mu'mina, ka gafarta wa masu imani maza. Wal mu'minati, ka gafarta wa masu imani mata. Al ahya'i minhum wal amwat, rayuwi da matattu a cikin su. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah duk wanda ka zaka rayar da shi a cikin mu, fa ahyihi alal imani, ya Allah ka raya sa akan imani. Wa man tawaffaytahu minna, duk wanda ka kadarawa mutuwa kuma zai mutu a cikin mu, fatawaffahu alal Islami, Allah ka kadara su akan musulunci. Wa as'idna bi liqa'ika, ya Allah ka ni'imtar da mu da haɗuwa da kai, Allah ka ni'imtar da mu da haɗuwa da kai, Allah ka ni'imtar da mu da haɗuwa da kai. Wa tayyibna lil mauti, ya Allah kuma ka tausaya muna, ka tsarkake mu ga mutuwa. Wa tayyibhu lana, kuma Allah ka tsarkake mutuwar ta gare mu, ai ka dadatar da mu daga mutuwar, ma'ana ka sa mu ji daɗin mutuwar, kuma Allah ka sanya mutuwa ta riske mu a cikin daɗin. Kaga wannan addu'ar ka roki Allah ya sanya in mutuwa ka ta zo to kai kyakkyawan ƙarshe malam, ba farko ba wallahi ƙarshe, ba wanda ya san cikin mu a inda zai ƙare.
Cikin abin da ke umurul ghaibiyat. Waj'al fihi rahatana, ya Allah ka sanya mutuwa tace hutu gare mu, wa masarratana kuma shine jin daɗin rayuwar mu. Thumma tusallim, sai ka sallame sallah ka ce assalamu alaikum. In kai wannan kayi addu'a wa mamaci, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya sanya mu wanye lafiya, Allah ya sanya mu wanye lafiya. Akwai sauran lokaci ko yayi?
Lokaci da ya
Za mu ƙara kwana cikin karatun gawa. Na so mu ida shi sati mai zama shiga karatun sallah, musu karatun azumi, amma alkhairi eh. To Allah ya rufa muna asiri ya kuma gafarta muna. Ubangi subhanahu wataala ya ba mu iko amsa tambayoyi. Jama'a, wallahi wannan karatun ko abu ne wanda ke da muhimmanci ƙwarai da gaske. A ce musulmi ya iya ma dan uwansa addu'a. Yau ba komi da a ce babanka ya rasu, mahaifinka, ka tsaya a kabarinsa kana masa addu'a, akwai daɗi. Kuma ka san ita fa addu'a da larabci ta fi daɗi, malam. Eh, da larabcin ta fi daɗi.
Da Hausa.
Idan mutum bai iya addu'a, wannan addu'a a cikin sallah, masu ka ce a cikin sallah ba a wata magana, ba a wani yare in ba larabci ba. A to lalle sai daga ta Allah maghfir lahu warhamu. Amma a kabarin in aka tsayi wannan ba dole ba ne sai an yi da larabci. Eh, ba dole ba ne sai an yi da larabci. Kai da kowane yare Allah yana jinka, kowane yare Allah yana jinka. Amma in son samu, idan mutum zai yi a sallar gawa to yi da larabci. In darura ta kama kuma bai iya ba ne, ya ta koya biya kasa rikewa, to wannan darura ce, ad-darurat tubihul mahdurat, zai yi da yaren da yake ji. Wannan ba illa ba ne gumma wasu inji wasu da suka ce wannan ba laifi ba ne, amma dai mutum ya koya yi da larabci shi aka fi ƙauna kuma shi aka fi so. Allah ya dacar da mu kuma Allah ya gafarta muna. A nan kakin mu fara karatu, dan waya tambaya, malam Abba yake cewa wai shin ya halitta, kamar ya dace in mutum ya mutu, misali a ce dan fankaka sai ya mutu, to shi da abokanai yan fankaka, to kamar ya kamata a dan kira su in zame ga wankan gawa su dan so su gani, ba laifi, ana iya yi saboda zaman to izina. Ka san daga cikin abin da ba kowa ba ke sa ya zo gaba gadi haka dan wankan gawa, ba kowa ba ke abin nan, wallahi ba kowa ba ke shiga ya ga. To shigan yana ƙara mutum darasi, mun fahimta? Shigan yana ƙara wa mutum wani darasi mai zaman kansa. Kaga cewa fa gashi nan da fa kai ke makanka wanka, sai ka zo ka je kai wanka, ka yi kolora, ka wace ce, ka fitan da shi, ka yanzu kuma ga kanan sai an zuba ruwa an wanke ka. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Kuma na rantse da Allah kowanne mu sai ka ta faru da shi, ba shakka. In ma ka sa kai sa'a ake maka wankan, kai sa'a ai malam. In Allah ya taimake mutum da za maka wanka, ai ka sa'a malam. To Allah ya taimake da mutane nagartattu da za su mana wanka bayan mutuwar mu. Ba shakka wannan sai ya faru da kowa. Shi yasa yana da buƙatar a mai da hankali zuwa ga wannan karatun, a fayyace wa mutane al'amarin, kuma al'umma dan Allah, dan girman Allah a yi haƙuri, mu haƙura duk wani abu na rayuwa. Shi ne ƙarshen rayuwar fa. Duk abin da kake ta nema, duk abin da ke hana mutane zuwa karatu ba guda uku ne ba: ƙoƙarin son tara dukiya, da sharrin da shedan karan kansa, da kuma zuciyar mutum. Ƙoƙarin tara, sai mutum yana ganin in ya liƙe shago ya zo masallaci ai karatu awa guda, ana iya zauwa ai ciniki, babu shi. Shi kuma Allah, kakin ka zo duniya Allah ya tsara duk abin da zai wakana gare ka, baka iya sauya abin da Allah ya rubuta maka. Kuma da kayi karatun da baka karatu ba, wallahi dole sai ka mutu. Kuma gwara ma ka tsayin, kuma hakan za ta faru da kai wata ran a ce ga babanka gaban ka, kai kamata ka wanke sa, dan ba kowa bai kamata a ce ya shiga wajen gawa, a ba kowa ba ne, aikin ya taso maka kenan. Gwara ka tsaya ka natsu ka koya. Kuma yana ƙara wa mutum fa imani da yaƙini, wallahi imani da yaƙini. Kaga mutum gashi nan, ko da za a kashe, a ce an kai shi gidan sanyi an aje, in an zaka ga ya san dare malam ya kange. Kaga gashi nan kawai fa yanzu wani ne fa, shine fa da yake tahiya saman wannan mashin, shi ciki da cikin wancan mota, duk manyan giznoni ne duka yanzu ba ko ɗaya, likafanin ma sai an taimaka mai da shi. A kyauta ruwan Allah wani zai kawo a sanya ka a ciki. Ya kamata dan annabi Adam ya kansa wa'azi tun kafin a yi masa wa'azi. Na'am.
Yanzu in za a yi sallah, shi liman ya zo, haka ake namiji ci mace, ina na liman ake ne ya tsaya?
Eh.
In mace da namiji na an tare, ina na ake ne ya tsaya? In kuma mutum guda na namiji, ina na ake mishi ya tsaya?
Idan ya zamanto gawa guda biyu ce misali, na fara in namiji ne liman zai sallah ne a tsakiyarsa, idan mace ce kuma a ifalkinta daidai kanta kenan. Idan kuma aka haɗa maza da mata, Misalin gawar ba guda bace, mata ne da maza, to liman zai tsaya ne a tsakiya, zai tsaya ne a tsakiya. Idan kuma aka tara, a ce gawaki ne da dama, ana iya tara su duka yi sallah guda ɗaya, ya halitta. Za mu zo nan ƙarshen babin cikin Kitabul Janaiz, malam ya kawo cewa ana iya tara, ana musu kabari guda, ana iya kuma musu sallah guda, duk ana yin wannan abun. Ina fatar mun fahimta. Da tsakiya zai dawo, kasantuwar namijin ya fi mace ƙarfi, sai ya dawo tsakiya ya musu sallah. Wallahu ta'ala a'lam. To ne ake fara gabatarwa wa alƙibla? Namiji ake fara dora gabanin mace. Eh, namiji ake fara dorawa gabanin mace. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bi hadha alqadar, sai wani sati in Allah ya yarda. Abinda muka faɗa zama to gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta. Na'am, akwai ɗalibi da akwai dan uwa da ɗalibi da ke zawa katu yake zai aure, yana buƙatar a sanya shi addu'a. To muna roƙon Allah subhanahu Allah ya ba su zaman lahiya, ya ba su zuriya tayyiba. Muna masa addu'a, barakallahu lahu wa baraka alaihi wa jama'a bainahuma fi khairin. Wa'anda ba su kuma suna fatan su yi auren, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mata na gari bi rahmatihi allati wasi'at kulli shay. Duk masu ne barin addu'a mai wata buƙata a cikin mu, Allah ya masu bukatun su na alkhairi. Allah ya ji kan iyaye mu, ya gafarta musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana ba bayan mun rasu. Allah ya ji kanmu, ya tausaya muna a rayuwa. Allah ya sanya mu wanye lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.